Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Har yanzu dai batun tattalin arzikin ƙasar nan da ya ci ya cinyewa da al'ummar ƙasar ke ta riritawa da a kullum suke fatan ganin ya fi haka, da alama an kusa samun nasara, la'akari da yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024 da muke ciki. Hukumar ta ce wannan nasara ta samu ne a cikin sauri idan aka kwatanta da rubu'i na biyu da na farko na shekara ta 2024 kamar da. Sai dai duk da bunƙasar tattalin arziki da kashi 2.98 a rubu'i na farko, har yanzu ba a kai ga samun nasarar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da kashi 6 ba kamar yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke fata. Nasarar da aka samu dai bata rasa nasaba da ci gaban da aka samu a ɓangaren harkokin tattalin arziki da suka shafi bankuna da intanet, wanda ya inganta tattalin arzikin ƙasar da kashi 50 a tsakanin watannin Yuli da Satumba. Idan har za a iya tunawa, wasu matakai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka a makon farko na mulkinsa sun sa an yi tunanin zai bunƙasa tare da inganta tattalin arzikin ƙasar, wadda ita ce mafi girman tattalin arzikin nahiyar Afirka. Amma bayan watanni 18 da fara mulkin, manyan matakan da ya ɗauka da suka haɗa da cire tallafin man fetur da karya darajar naira sun jawo tsadar rayuwa da aka daɗe ba ga irin ta ba a ƙasar cikin shekaru masu yawa, amma har yanzu ba a fara gani a ƙasa ba. Bangaren man fetur, wanda shine kan gaba wajen samar da kuɗin shiga ga gwamnatin ƙasar, ya samu bunƙasa da kashi 5.17, inda gangar man da ake fitarwa a ƙasar nan ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.47. Wannan dai na nuna cewa an samu koma baya a ɓangaren noma daga kashi 1.41 a rubu'i na biyu zuwa 1.14 a rubu'i na uku. Sannan ɓangaren masana'antu ya samu tagomashi daga 2.18 zuwa 3.35 a watan Afrilu zuwa Yuni. Ko a baya bankin bayar da lamuni ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai haɓaka a kashi 2.9 a shekara 2024 da kuma 3.2 a shekara mai zuwa. Amma a siyasar Kano kuwa, batu mafi ɗaukar hankali shine yadda ake zargin wasu 'yan majalisun sun kasa kame bakinsu har ta kai suna kai kora irin ta siyasa ga iyayen gidansu da ake ganin sun hau doron bayansu sun zama abin da suka zama. Amma wani tudu wani gangare, sai aka jiyo su suna sukar iyayen gidan nasu. Wannan lamari dai a 'yan kwanakin nan ya ɗauki hankalin al'umma da suke ganin ta yaya hakan za ta faru. A yankin Kano ta Kudu ma haka lamarin yake, da a kwana-kwanan nan wasu 'yan majalisun yankin suka fito suka barranta kansu da tsarin ƙungiyar Kwankwasiya, da 'yan Kwankwasiyar suke cewa rumfar Kwankwasiyar suka shiga suka zama abin da suka zama. Da alama kuma lamarin bai yi wa 'yan Kwankwasiyar yankin daɗi ba, duba da yadda ɗaya daga cikin 'yan usul ɗin wannan yankin, Sufi Barkom, sakataren kuɗi na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, ya shigo yana cewa mun bata gaida Aisha.
Godiya ga Allah bisa wannan nasara da muka samu da waɗannan bayan Allah suka samu suka fita daga cikinmu. Mu nasara ce a gare mu, saboda irin wahalar da muka yi musu tsakanin Kawu Sumaila da mai girma ɗan majalisar tarayya na Kibiya Bunkure, irin wahalar da ɗan Kwankwasiya yi musu da irin bautar da yi musu, babu abin da suka saka masa. Da haka wannan fitar da suka yi, dole mu zo mu yi wa Allah godiya bisa Allah ya cire mana kaya a jikinmu, saboda babu abin da suka amfana da mu sai wahalar da mu da suka yi.
Ce muku suka yi sun fita, ba suna cikin jam'iyyar ta?
Ko ba su fita ba, mu 'yan Kwankwasiya na Kano ta Kudu mun fitar da su. Da haka Kano ta Kudu Kwankwasiya ce, muna nan daren dakan, ba gudu ba ja da baya. Kuma karamar hukumar Bunkure an ɗauko musu dodon da ba sa so. Duk bitilin kwankwaci wannan ya ci Kwankwasiya i goge bakinsa a Kwankwasiya a Kano ta Kudu, ya tsani shugaban karamar hukumar Bunkure, ya tsani inji, ya tsani mai girma AB Mahmud Babu mai gonar Ofa, saboda wannan bawan Allah jajirtaccen ma'aikaci ne, gogagge ne, ya san aiki tun daga ƙaramin ma'aikaci a ma'aikata ta NIPOST sai da je ma'aikatar ƙarshen ma'aikata ta NIPOST ta ƙasa ya riƙe shugabancinta. Da haka wannan Bawan Allah mu ne masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya tabbatar masa da algon ciyaman na Kano State baki ɗaya domin fitattaki masu ƙarya da kwankwasiya, masu ƙarya da butulci, maciya amanar injiniya mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, maciya amanar mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ku bari shugabancin jam'iyyar mana ya fito a fili ƙarara ya fitar da su daga cikin.
Shugabancin jam'iyya daban, mu da muka yi musu wahala a mazaɓinmu da akwatunanmu, me suka bamu? Ce mana ya gode. Irin wahalar da muka yi masa a ƙaramar hukumar Bunkure da kuma mazaɓata ta Barkun, Kabiru Alasaririn ya zo ya ce mana ya gode, Kawu Sumaila ya ce mana ya gode. Kuma wannan fitar da suka yi a mazaɓata ta Barkun gaba ɗaya babu yaron Kabiru Alasaririn guda 10 da suka bi shi gaba ɗayan su. Gaba ɗaya da mutum na izo mana ma Kabiru Alasaririn gaba ɗaya bai zo mana da mutum 50 a mazaɓar Barkun ba. Kawu Sumaila bai zo mana da mutum guda 5 a mazaɓar Barkun ba. Mu muka yi musu wahala da aljihunmu da lafiyarmu da komai namu muka yi musu wahala. Da haka wannan fitar da suka yi, wallahi munna muke. Duk ɗan kwankwasiya na Kano ta Kudu i kwantar da hankalinsa, mai girma algon ciyaman da ƙarfin ikon Allah a za mu ji daɗi, kuma zai fitar da al'ummar Kano ta Kudu kunya insha Allah.
Amma aka ji al'umma wani yanki suna madalla da irin ayyukan da ake musu, musamman na ba su tallafi da makamantansu, ku kuma kun shigo kuna cewa ku ba a taimaka muku.
To a ciki wa aka ba tallafi? Ni dai a mazaɓa ta Tabarkun, ba wai ƙaramar hukumar Bunkure ba, ina magana ne a mazaɓa ta Tabarkun. A zo a gaya mana mutum biyu da Kawu Sumaila ba su tallafi. Ice mana da wane da wane ko da wance da wance an ba su, sai me kuma kake so a ci? Babu. Kawu Sumaila sanata ne, ɗan rediyo ne, harkar rediyo ce.
Honorable Sufi Barkum, ɗaya daga cikin 'ya'yan Kwankwasiya a yankin Kano ta Kudu. Amma yayin da Sufi Barkum ɗin ke waɗannan mai da martani, gabar da wani ya kwanta lokacin wani ke tashi. Sai ga Mustapha Mamman Bature, malakabin Mustapha Jarfa, ya bullo yana yaban wani ɗan majalisa daga yankin kudancin Kano, har ma yake cewa jagoran nasu ya ɓata hankalin dare wajen zaɓo ɗan majalisar.
Kamilu Ado Isa, ɗan majalisa mai wakilar Wudil Garko, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Ɗa ya gaji mahaifinsa kenan, ɗa mai amana, ɗa mai ilimi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Baban Zaba Daɗi na radiyallahu anhu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya kai goro ya kai mari sai da ya tabbatar da shi a majalisar tarayya. Saboda ka san shi daɗi na akwai hangen gaba ma, abin da bai zo ma yakan lissafa shi.
Amma me shi wancan ɗan majalisar yi kake ba mai haka?
Kai baka jin abin da yake yi ko baka ganin social media ta?
Ni ban sani ba, kai za ka faɗi.
Ai abubuwan da yake yi kaman kyaututtuka na alheri ga mutane, irin mashina da motoci, duk da wasu kasan suna adawa da masu irin wannan rabon cewar ba shi ne wakilci ba, da kuma aikin ƙasa. Gadoji za ka ji daga Kano ta gudun nan ana ta kogawa, wanda ya je fara yi da wanda kuma yake yi ba su da adadi a yanzu a jihar Kano.
Kar a ce shi ma Mustapha kudan yin amfani ne shi yake wannan yaba.
Ainihin tun da muna yaban Abba Kabir Yusuf, to duk wani aiki na ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, tun da fatanmu da roƙon da muke a wajen Allah, in Abba ya tashi komawa albarkacin Annabi da Alkur'ani 2027 ya koma duka da magoya bayansa da masoyansa na gaske. Duk wanda ka gan shi yanzu yana wakilci, yanzu ka ɗauki Jamilu Lambata, ba algon jiya ma ake ta kira masa ba, gari ya ɗau gari kawai. Fatan kowa da kaji suna yi akan Jamilu Ɗanbatta ya zama algon. Ai idan ya zama algon, kaman gwamna biyu aka ƙara a Kano ne, saboda Abba Kabir Yusuf yanda yake da kishin talakawa, babu mai kishin su da san biya musu buƙata irin Jamilu Ɗanbatta.
Kuna ayyukan da kuke ganin ya kamata a ci kun zarce a shekarar 2027 din?
Mutanen da suke ji na yanzu, ai da su nake magana, mutanen Kano. Shi yasa muka ce maka su mutanen Kano sun yadda Abba ya ta yi, saboda su suka ba shi ƙura, su suka yi addu'o'i, su suka tabbatar da shi a wannan gwamnan da yake yi. To babu abin da zai fi sauƙi ga al'ummar Kano su ci gaba da addu'a 2027 Allah ya ƙara tabbatar da Abba da 'yan majalisunsa zuwa 31.
Mustapha Jarfa, ɗan siyasa daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP kuma jagoran ummaci. Ficewar Mustapha Jarfa ke da wuya sai ga Aminu Ado Osi Wudil, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya a ƙidar mu Kano ta Kudu, duka dai daga santoriyar kudancin Kano, ya bullo yana shelantawa al'umma ayyukan ƙungiyar tasu da ya ce tuni ƙungiyar ta yi nisa wajen tallata ayyukan gwamna Abba Kabir Yusuf a yankinsu.
Don gabatar da wannan ƙungiya ta mu Kwankwasiya aƙidan mu Kano ta Kudu, wanda magoya baya ne na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan mu sanar da mutane na jihar Kano baki ɗaya cewa Kano ta Kudu Kwankwasiya suke.
Duk waɗansu 'yan gangan ƙarya suke, a gaya musu alƙiyamar siyasar su ta kusa tashi.
Amma wani irin aiki wannan ƙungiyar taku ta yi tun bayan kafa ta zuwa yanzu?
Ai ƙungiyar mu ta yi aiki, mu babban aikin mu shine tallata irin kyawawan ayyukan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma ga ayyuka nan falala ana yi a faɗin Kano ta Kudu ba adadi. Makasudin kafa ƙungiyar tamu shine cewa dan haɗa kan 'yan Kwankwasiya na Kano ta Kudu, dan mu mun yarda cewa mu 'yan ƙungiya ne. Waɗanda suka ce su ba 'yan ƙungiya bane, mu 'yan ƙungiya ne. In kuma sun yarda su ba 'yan ƙungiya bane, su dawo mana da ƙuri'ar mu ta 'yan ƙungiya.
Da akwai wani abu da kuke zargin ya faru ne a baya, ko kuma kuna ganin an samu rabuwar kai ne a yankin ku?
Da akwai waɗansu 'yan gangan da suka shiga riganmu suka ci nasara, yanzu kuma suka dawo suna surutai kala-kala. Da sun ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran siyasa a Najeriya da Afirka. Yanzu kuma da suka ga sun kai ga nasara, suna ganin cewa yana musu taka haye. Da duk ba su san da wannan ba suka to gurinsa. Ai duk wanda ya to NNPP Kwankwasiya ya to. Duk wanda ya isa ya je ya ɗauki wata tasa jam'iyyar ya ci zaɓe in ya isa.
Honorable Aminu Ado, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya a ƙidar mu. Da wannan ɗin kuma yanzu mu leƙa zauren majalisar dokokin jihar Kano da tuni shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnati suka fara yin tsinke domin kare kasafin kuɗinsu na shekarar 2025. Amma gabanin mu ji yadda gidan rediyon jihar Kano ya kare kasafin kuɗinsu, mu ɗauki kalaman mai da martani da ke bulla ta bakin Hamis Ɗan Kolo, shugaban ƙungiyar Abba Mai Amana ne, da ya zo yana mai da martani ga wani ɗan majalisa a yankin Kano ta Kudu, har ma yake cewa duk wanda ya ɗauki wannan rigima to ya sani ya ci taliyar ƙarshe.
Muna kira ga Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan da ya ci sanata a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ka sani cewar butulci a siyasa ba abu ne mai kyau ba, kuma idan kai kai ma sai an maka. Wannan maganganu da kake yi wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, cewar wai saboda buƙatar wani mutum ɗaya ya haƙura da buƙatar mutane miliyan 20. Muna so mu gaya maka, in banda jagorancinka da Zubairu Masu ya yarda da jagorancinka, jagoranci ai ba ƙarya bane ba. Yanzu Zubairu Hamza Masu da ya yarda jagorancinka, ba gashi ya ce yana tare da kai ba, amma kai muna zargin akwai wani gilli a zuciyarka tsoho dama, wanda mu 'yan Kwankwasiya ba mu so Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ya baka takarar sanata ba, amma saboda jagorancin Kwankwaso na gaskiya ne, jagorancin Kwankwaso kuma mai yafiya ne, ya ɗau takarar nan ya baka. Da wannan muke kira ga mutane na ƙaramar hukumar Dala, ku sani Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, ya kawo muku haziƙin mutum, fasihin mutum, shine Lawan Husaini Cediyar 'yan gurasa, wanda muke sa rai in Allah ya yarda shine zai yi wa jam'iyyar NNPP mai littafi da alƙalami takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dala.
Karfa a ce ta tabbata ku ba kwa son zunguri, da zarar an taɓa ku sai kun zo kun dinga mai da martani.
To ai abin da yake faruwa, ya zo yana gaya mai girma gwamna magana, wai mai girma gwamna ya sani buƙatar. To Lawan Husaini ya ce a gaya maka, majority leader na majalisar dokokin jihar Kano Hamza Zubairu Masu, in bai yarda da jagorancin ka ba zai bi ka. To da wannan muke kira a gare ku, ku 'yan gandujiya da kuma waɗanda suke sha'awar tsarin gandujiya, da ƙarfin ikon Allah, in ji Lawan Husaini Cediyar 'yan gurasa, majority leader na majalisar dokoki, ya ce ba za ku samu ƙuri'a da ta wuce 11,000 ko 12,000 a jihar Kano ba. Kuma in Allah ya yarda, Lawan Husaini, al'ummar ƙaramar hukumar Dala sun yadda, sun gamsu da yadda kake kare martaba ta ƙaramar hukumar Dala, da kare martaba ta jam'iyyar NNPP, da kare martaba ta tsarin Kwankwasiya a majalisar dokokin jihar Kano da jihar Kano baki ɗaya.
Hamisu Ɗan Kolo daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Da wannan ɗin kuma mu koma zauren majalisar dokokin jihar nan da kamar yadda muka labarta muku a baya, tuni hukumomin gwamnati da ma'aikatan gwamnatin jihar nan suka fara kare kasafin kuɗi. A wannan rana ma dai ma'aikatar yada labarai ta kare kasafin kuɗinta, inda ma'aikatan da suke ƙarƙashin wannan ma'aikata suka kare nasu. Har ma lokacin kare kasafin kuɗin muka jiyo kwamishinan yada labarai Kwamarar Baba Halilu Danti MNI har ma yake cewa.
Kuɗin kuma na jama'a ne da an kashe saboda su ake kashewa. So ya kamata sun cewa wannan kuɗi nasu ya kai da shi, wani tsari aka yi. Idan suna da wata shawara ko suna da wani abu akasin haka, suna da so gwamnati sani, mu za mu sanar da gwamnati. Kuma gwamna, kamar da aka sani, shi mai sauraron shawara ne, mai jin kukan jama'a ne. So duk da ake yin wani abu mutane suke cewa ba haka ya kamata ya ba, akwai wanda ya fi a hanyar da ta fi bi, to gwamnati ashe take ta karɓa ta duba ta gani, in hakan ya fi sai a gyara.
Kammala jawabin kwamishinan yaɗa labarai ke da wuya, sai shi ma shugaban gidan rediyon Kano Comrade Abubakar Adamu Rano ya bayyana ayyukan da gidan rediyon zai gabatar a shekara ta 2025.
Kasafin gidan rediyo Kano kasafi ne da ya ɗan ɗara biliyan 1.
Wanda kuma mun mai da hankali sosai akan abin da ya shafi harkar ba da horo ga ma'aikatan jarida na ma'aikatar Rediyo Kano. Mun mai da hankali akan muwalatinsu, saboda aiki na zamani yanzu ya nuna cewar sai kana kula da ma'aikaci, kana bashi wani tsari wanda zai alkinta aikinsa, san girman aikinsa. Su ma akwai na'urori da ake magana na zamani na digitalization, yadda ta haka ne zaka sami damar yin gasa ko kasaka sauran takwarorinka da kuke irin wannan aiki tare. Baya ga wannan, akwai harka ta sha'anin tsafta, akwai lafiya, duka mun sa. Kuma akwai hange na nan gaba da muke da shi na samar da wasu gine-gine, duka ƙarin ofisoshi da makamantar irin wannan. Don mun shiga cikin yadda Allah, kuma abin da mu cewa Allah sai godiya. Sun gamsu da abin da Radio Kano ta rubuta, cewar sun karanta, sun gani, kuma sun yaba.
Comrade Abubakar Adamu Rano, shugaban gidan rediyon Kano. Yanzu kuwa mu koma layin masu yabo da son barka da yadda gwamnatin ke tafiye da al'amuranta, musamman wajen yi wa Kanawa ayyukan alkhairi. Mu fara kuma da kalaman Hajiya Umma Dutsa daga yankin karamar hukumar Kumbotso. Ta shigo tana cewa shekara ɗayan Abba ta fi shekaru 8 ɗin gwamnatin da ta gabata.
Ni dai ba zan fasa godiya a mai girma gwamna da irin abubuwan da yake shuka na alkhairi a cikin wannan mulki na shekara ɗaya ta fi shekara 8 ɗin wa'ancan mutanen da ni ban ma san sunansu ba. Mai girma gwamna, Allah saka da alkhairi. Abubuwan da kake a jihar Kano babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma Sarki Sunusi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tabbatar da kai a kujerar nan. Duk irin wani munafurci da wani kwamacala da suke akan Sunusi, mu fa gwamnan mu ne kuma Sunusi muke so, sai muka zaba. Sun ebo yan sanda sun jibge shi a wancan ƙofar gidan, maimakon su tattara su je su kai su Zamfara su ajiye su can ake neman yan sanda. Mu a nan Kano muna zaune lafiya, babu abin da ake mana aikin alkhairi sai aiki abu abin da ake mana sai abin da gwamna ake mana aikin alkhairi. Ai Abba Kabir Yusuf gwamna ne na talaka, gwamna ne na jama'a, gwamna ne na tausayin talakawa. Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari, ya jajirce akan talaka. Duk abin da zaka zo masa rashin lafiya komai, Abba shi kofarsa abu da yake kaman ba gwamna baka gani ya ɗauki wannan saboda rashin girman kai, ya ɗauki dan wannan, babu ruwansa. Allah ya kara masa lafiya. Su kuma wancan mutanen da suka ka yan sanda suka jibge a ƙofar gida, to su tattara su komar da su Zamfara, ba ma buƙatar wannan. Mu Sarki Sunusi sai muke so sai maka lokacin mu ne. Mai laya ka kiyaye mai zamani. Sannan kai kuma dan kawo, ina sake gaya maka gaskiya, ni fa ba na ƙaunar ka bace Hajiya Ummu Dutsa, dukkan bauta ba wanda ya zo taba ka sai ni. Ina sake jaddada maka, ka fito ka taba mata da makwaradiyya kake. Mun fito mun bata lokacin mu, mun fito mun bata duk abubuwan da za mu yi, mun zaɓe ka. Sannan bayan zaɓen mu na naka da muka zo muka yi, an zo an ƙwace maka kujera gabaki ɗaya, mun da ƙofa akan addu'a Allah ya dawo maka da kujera na, amma har yanzu baka saurari kowa ba. Ni da tunda na san ina Kwankwasiya, ko muna gwamnati ko ba mu da gwamnati, asalin nan za a raba wa mata nama, a raba musu dan abu. Amma kai kana gwamnati, ina da dan majalisa, amma ka tashi ka tafi.
Cewa da Allah ko yefin ne bai zo gare ki ba, an yi wa 'yan uwanki a baya?
Ba wani, ni dai ban ji ba, tunda duk human lidodi tare ke. Ni human leader ce ta mazaɓan Na'ibawa, da an wa wata human leader da za ta fito ce an yi mata. Yau dan kawo ya fito ya gyara, wallahi ni zan fara zuwa in yabi dan kawo, saboda ni na nuna maka siyasa ka gyara siyasa ba mulkin soja ba ne. Zabar ka muka yi, kuma saboda siyasa ba a biyan ta a lahira, a duniya ake biyan ta. Ka fito ka taimaka wa mata.
Gusawar Umma Dotsar ke da wuya sai ga Haris Dan Malam ya shigo yana ƙara wa daban Umma Dotsan makuba.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abban Kanawa, gwamna ɗaya tankar da goma. Bisa yadda ka kawo ƙarshen mikiyan jihar Kano, mikiyan al'ummar jihar Kano, ka kawo ƙarshen duk wani mai ƙyashi da hasada, yau da ka kai kas. Iya maganganun kaɗai da ka fito kai akan masu son su haɗa ka da mai girma jagora Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To ka kawo ƙarshen su, ka doke bakin tsanya, ka kawo ƙarshen duk wani munafiki a jihar Kano. Saboda haka al'ummar jihar Kano, addu'ar da kuka yi Allah ya amshi addu'a, Allah ya tona wa duk wani mutum wanda yake son jihar Kano ta sake fadawa hannun 'yan sari, a zo a yi wakaci tahi da kuɗin al'umma, a zo a yi katan aljihu, a zo a yashe kuɗin al'ummar jihar Kano, ba aiki ba taimakon al'umma, an kashe harkar ilimi, an rufe makarantu, an zo a da gangan an cusa mutane bakin talauci, an hana mutane harkokin kasuwancin su gudana, kawo harkar daba ta dawo a jihar Kano, wadda da al'ummar jihar Kano suka manta da zancen daba, amma waɗannan mutane da suka dawo da harkar daba. Yau cikin yardar Allah, zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo ƙarshen daba, ya kawo ƙarshen kwacen waya a jihar Kano. To wannan ci gaba da aka samu, shi suke wa bakin ciki, shi suke wa kyahi. An zo an ɗebi 'ya'yan talakawa waɗanda ba su da galihu, an tura ƙasashen duniya, su ma mutane ne kamar kowa, je su ƙaro karatu, zo su domin a yi alfahari da su. Su kuma waɗannan da suke ganin cewar sun samu dama sun kasa yi, ne suka zo suka haɗa kai da waɗansu gurɓatattu daga cikin waɗannan tafiya ta ɗariƙa Kwankwasiya, wanda sun shigo ta dama ba da zuciya ɗaya ba. To Allah ya tona muku asiri, Allah ya kawo ƙarshen ku. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo ƙarshen duk wata fitina a jihar Kano.
Harisu Dan Malam daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Mu karkare da kalaman Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala, shugabar matan ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta ƙaramar hukumar Dala, da ta zo tana karatun baya kan bikin 'yar gidan Madugun ɗariƙar Kwankwasiya.
Yadda muka sha hidimar biki, alhamdulillahi, wannan biki mun ji daɗi sosai, kuma mun gode ma mutane 100% sakamakon yadda suka zo suka bada gudunmuwarsu yadda ya kamata a wajen wannan biki na 'yar gidan mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma duk da haka, saboda su wayannan mutanen yan adawa makakku ne, har kullun su ba sa gajiya da gutsuri tsoma, ba sa gajiya da ku zo ku ji. Wai sai na ji wani daga gefe ɗaya yana faɗa cewa an ɗaura aure cewa babu gwamnoni, waye waye, sai gwamna ɗaya. To ai idan har baka sani ba, yanzu mu faɗi mu sanar da kai cewar ba gwamnoni bane dama muke da buƙata su zo, wanda ya zo shi ma mun gode, Allah saka masa da alkhairi. To amma me iyayen gwamnoni sun zo, kar ka manta Obasanjo ya zo Kano ɗaurin auren 'yar gidan jagora, Atiku ya zo ɗaurin auren 'yar gidan jagora, sannan Kashim Shettima ya zo. To aka ga su wannan iyayen gwamnoni ne. Ai an gama, alhamdulillah, ba abin da zamu ce sai dai godiya. Yau da kamar a ce mai girma gwamna ne ya tashi auren diyarsa, gwamnoni ba su zo ba, to shine za a ce za su shiga rediyo su dinga wannan magana. To saboda su da yake har abada ba a su taba zama lafiya, kullum ake suke nan propaganda, sai sun gani sai sun faɗa. To ba su gana ba ma ne ma suke a dole sai sun kira sun faɗa. To ta Allah ba ta ku ba.
Ina aibin su dan su fito sun ce ba su zo din ba?
To su me ya sanya a kullun rayuwarsu ba za su taɓa faɗin abin da ya kamata ba sai ki murmura su kullun. Sannan kuma ga ma wani abu wani naji yanzu suna kirkira, su dama yan kayi nayi ne, ba sa taɓa ga idea kansu sai an yi sannan suke yi. Kar ka manta a baya ma ko taro ne ba sa yi sai sun ga yan Kwankwasiya sun yi taro, sannan wa'annan mutanen suke fitowa su ma suke kirkirar nasu taron. Wai yanzu saboda wannan ɗauran auren da aka yi, sai nake jin wasu makakkun mutane suna faɗar cewa wai su ma ga ɗaurin aure za su yi a gidan wani. To mun yi ne shi ma su ma za su kwaikwaye mu. Mun yi ɗaurin aure a gidan sarki, ɗaurin aure yayi armashi, su kuma yanzu ga su nan sun kirkira nasu za su yi shi a makabarta.
Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Abba gida gida Abba ne.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.